'Yan uwana Hausa, da fatan kowa ya wuni lafiya. Ina wa kowa fatan alkhairi. Allah ya taimake mu, Allah ya shige mana gaba, Allah ya ƙara haɗa kawunan mu, Hausawan mu, Musulman mu da Kiristocin mu da 'yan gargajiyan mu da ma wanda ba su da addini da sauran 'yan ƙasa indigenous 'yan Najeriya. Ina wa kowa fatan alkhairi, sannan ina yi mana addu'a Allah ya ƙara haɗa kawunan mu gaba ɗaya, ta inda mun gano menene matsalar mu, mun gano matsalar ƙasar nan, matsalar Najeriya, matsalar Afirka ita ce Fulani. Ina mana addu'a Allah ya kawo mana lokacin da za a ce wannan mutane mun haɗa kanmu gaba ɗaya, mun fatattake su daga Najeriya. Ya zama cewa mun daina yadda su shugabance mu, mun daina yadda ko shawara ce su bamu, mun daina yadda su tsaya a wurin da muke tsayuwa, mun daina yadda da su su zauna a wurin da muke zama, mun daina yadda su riƙa zuwa suna wucewa ta gaban mu su tafi can inda suka fito. A dama mu matsayin mu na Hausawa da indigenous 'yan Najeriya, ba abin da ya haɗa mu da Fulani, ba dangin mu ba ne, ba 'yan uwan mu ba ne, ba maƙotan mu ba ne, ba abin da ya haɗa mu da su. Hatta musuluncin mu ma da su ba iri ɗaya ba ne, saboda duk inda Bafulatani yake musuluncin sa, idan ka ce baka yadda da ta'addancin da Usman Dan Fodiyo yayi a matsayin jihadi ba, to a wurin shi kai kafiri ne, kai ba musulmi ba ne, kai ba maguje ne, kai arne ne, kai dan kwangila ne. Duk inda Bafulatani yake, duk malintarsa, duk ilimin addininsa, duk ilimin zamaninsa, in dai baka yadda da wannan sharaɗin na cewa ta'addancin da Dan Fodiyo yayi jihadi ba ne na musulunci, to kai a wurin shi ba musulmi ba ne. So idan kuka duba, mu dama musuluncin mu da su ba ɗaya ba ne ba. Musuluncin su addini ne na karamita. Sukan yi amfani da musulunci su ha'inci mutane, su yi ta'addanci, su kashe wanda za su kashe, su ci gaba da mulkarku. Dama babban burin Bafulatani duk inda yake yanzu a duniya tuntuni ma shine ya zai ya jagorance ku. To idan ya duba ya ga wani society, sai ya duba ya ga wani ɓangare kuka fi karkata, me kuka fi so, to ta wannan hanyar zai fito da ita, ta wannan hanyar zai bullo domin ya zama shi zai shugabance ku, shi zai rinka muku tunani, shi zai muku wa'azi a masallatai, shi zai muku wa'azi a cocina. Allah ya tona wannan mutane asiri, Allah ya karya su, Allah ya kaskanta su. Wannan sarkin Fulanin Sokoto da ya fito ya yi magana recently akan social media, inda ya bayyana social media a matsayin wani terrorist organization, bai bayyana ƙungiyar Miyetti Allah ba wadda take sponsoring ɗin su Turji, bai bayyana ƙungiyar Kautal Hore ba, bai bayyana Fulbe Global Development Association ba, bai bayyana duk wata ƙungiya ta Fulani wadda take cewa ita ce injiniya ta ta'addancin da ake yi a Afirka, bai bayyana su a matsayin 'yan ta'adda ba, sai ya bayyana social media a matsayin 'yan ta'adda. To mun gane abin da yake nufi, mun san ina ya sa gaba, kuma duniya ta sani, sauran ƙabilun Najeriya da Musulmai da Kiristoci da 'yan gargajiya na Najeriya da ma na Afirka baki ɗaya su sani cewa wannan mutum fa, Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto, yana representing ɗin Fulani ne, ba yana representing ɗin Musulmi ba. Wallahi tallahi kujerar ta ba abin da ya haɗa ta da musulunci. Fulani yake jagoranta, Fulani yake kare ta'addancin su, Fulani yake goya baya a duk inda ya shiga. Ba abin da ya haɗa kujerar Sarki Sa'adu, Sarkin Fulanin Sokoto, da musulunci, ba sarkin musulmi ba ne. Ni in particular da nake magana, da ni da dukkan al'ummata da 'yan uwana da dangina da Hausawa, wallahi tallahi ba sarkinmu ba ne, duniya ma ta sani. Sa'adu sarkin Fulani ne, sarkin Fulanin ma na Sokoto. Ba abin da ya haɗa sarkin Fulanin Sokoto da musulunci. Ba abin da ya haɗa shi da musulunci. Kar ku ƙara danganta shi da musulunci. Danganta wannan mutumin da musulunci da kujerar sarkin musulmi ta'addanci ne wa musulunci. Ka ce ma shi sarkin musulmi ne, ka yi wa musulunci ta'addanci. Wannan shine gaskiyar magana. Ba abin da ya haɗa musulunci da kujerar sarkin Sokoto, sarkin Fulanin Sokoto. Fulani yake representing a duk inda ya shiga. Na ga wani ɗan iskan yaro ya fito, wani Bafulatani, yana maganan cewa a wani Very Dark Man da ya magana akan sarkin Fulanin Sokoto, wai ya fito ya bashi haƙuri, ya bashi 48 hours, kwana 2 kenan. To kai matsayinka nawa? Waye ya san ka a ƙasar Hausa? Kai Bafulatani ne, kai ba Bahaushe ba ne, kai ba musulmi ba ne, kai karamita ne. Saboda haka mu ba ma mu san ka ba, mu matasan arewan da kake kira ba mu san ka ba, ba mu san inda kake ba. Ba ambassador ne kai na Fulani, ba ambassador ba ne na arewa, ambassador ne kai na Fulani. Ba mu san ka ba, ba mu san daga inda kake ba, ba ruwanmu da kai. Kawai kai ɗan iskan gari ne, ɗan ta'adda ne, 'yan ta'adda kake karewa. Wannan shine gaskiyar magana. Na ci karo da wani bidiyo na Aminu Daurawa inda yake magana cewa wannan masarautu na Fulani za su dawo da su, su riƙa bayyana su a matsayin masarautu na musulunci.
Za su rinka bayani na ya tutar Ɗan Fodiyo take, dan wannan ɗan iskan ɗan ta'adda, kafin zuwan Bature da bayan zuwan Bature da bayan tafiyar Bature. To ku fa sani fa, shi fa Aminu Daurawa da kuke ganin shi fa karan farauta ne fa na Fulani, na Kwankwaso da Abba Riga. Karan farauta su ne, duk abin da zai faɗa ya faranta musu rai, ko menene ko menene, ko da ridda zai, in dai mutane ba za su fahimta ba, wallahi tallahi zai yi shi. Duk abin da zai ya faranta musu rai, ko da zai fitar da shi daga musulunci, in dai mutane ba za su fahimci inda ya sa gaba ba, wallahi tallahi zai yi. So wannan tsohon labari za ka ɗauko ka gaya mana wani wane ne wani Ɗan Fodiyo wane ne, wannan tsohon yayi ne, da ne wannan, an wuce wannan iskancin. Yanzu ko ka faɗa ko kar ka faɗa, ba wanda bai san waye Ɗan Fodiyo ba, ba wanda bai san ta'addancin da ya ba, ba wanda bai san musulman da ya kashe ba, ba wanda bai san inda ya je ya kashe musulmai Hausawa, ya kashe musulmai Yarabawa, ya kashe musulmai Nufawa, ya karɓa sarautar su ta musulunci, sannan ya danƙa wa ƙabilarsa ta Fulani. Sannan kuma ku riƙa cewa wannan abin da ya wai musulunci ne, ta ina za ku kare kanku in ban da iskanci da dabbanci da har yanzu ba ku san abin da inda yake muku ciwo ba? Duniya daga yau ku sani, ƙabilun Najeriya ku sani, Bahaushe daban, Bafulatani daban. Idan suka yi muku ta'addanci, ku ci ubansu, ku kashe su, kar ku ɗaga musu ƙafa. Sannan Hausawan da suke tattare da su, ku gaya musu cewa fa su riƙa bambanta kansu da waɗannan Fulanin 'yan ta'adda. Duk inda suka ga Bafulatani, su rinka bambanta kansu da shi. Kar suna zaune su zo su shigo cikinsu su ba su wurin zama don sun ji suna yaran su kawai, kun ji suna yin Hausa ku ba su wurin zama su je su zauna. Duk inda wannan mutanen suka bayyana, wallahi tallahi idan a ce akwai wani majalis sun kai mutum 5, sannan wurin mutum 20 ne, su kuma Fulani sun kai mutum 5, billahi lazi la ilaha illa huwa sai sun yi ta'addanci. Ku daina jin wai suna yin Hausa kawai ku zo ku riƙa ba su wurin zama a cikin ku suna zaunawa. Ƙabilun Najeriya ku sani, ƙabilun duniya ku sani, Bahaushe daban, Bafulatani daban, mu Hausawa ne, su Fulani ne. Ba abin da ya haɗa mu da su. Mun riga mun yi muku bayani, hatta addinin mu ba iri ɗaya ba ne wallahi. Wallahi wallahi addinin mu da Fulani ba addini ba iri ɗaya ba ne. Addinin mu da su na musuluncin ba ɗaya ba ne, na Kiristiyanitin ma ba ɗaya ba ne. A cikin ƴan uwan mu Hausawa akwai Kiristoci. Amma ba ku sani, wasu ba su sani ba. Akwai Kiristoci a cikin mu Hausawa, akwai musulmai a cikin Hausawa. Musulman cikin mu Hausawa addinin mu na musulunci ba ɗaya ba ne da na Fulani. Kiristocin mu Hausawa addinin su na Kiristoci ba ɗaya ba ne da Kiristanci na Fulani. Muna fatan alkhairi ga dukkan 'yan ƙasan nan indigenous da sauran Hausawanmu wanda suke musulmai da Kiristoci da 'yan gargajiya, akan duk inda kuka shiga ku riƙa bayyana kanku a matsayin Hausawa, ku ba ku da dangantaka da Fulani. Sannan ina ƙara kira kullum, muna ƙara kira ga 'yan uwan Hausawa, wallahi billahi matuƙa muna so wannan matsala ta mu ta warware. Matuƙa muna so mu fita daga wannan tarnaƙi da waɗannan Fulani 'yan ta'adda suka yi mana. In na ce 'yan ta'adda, ina nufin na mimbari da na ofis da na masarautu da na daji da na gari da na ko'ina, duk inda Bafulatani yake wallahi tallahi ɗan ta'adda ne. Idan bai ɗauki bindiga ya harbe ka ba, in ɗan Fulani ɗan ta'adda ya harbe ka zai ji daɗi, zai goya mai baya. Idan za a yaƙe shi zai ce a kar a yaƙe shi, an danne mai haƙi ne. Kaga me beside way ya zama ɗan ta'adda, indirectly ya zama ɗan ta'adda, kuma ɗan ta'addan ne. So Fulani gaba ɗayan su 'yan ta'adda ne. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Mu daina auren matan Fulani Hausawa. Duk inda Bahaushe yake, kar ka yadda ka aure macen Bafulatana, kar ka yadda. Duk abin da za su nuna ma, kar ka yadda ka aure ta. Sannan duk inda aka ce ma wannan mutumin Bafulatani ne ya fito takara yana neman wata kujera, kar ka yadda ka zaɓe shi, ko da mafarki ko da wasa kar ka zaɓe shi. Matuƙar ka zaɓe shi, to ina tabbatar muku da cewa kamar ka sai bindiga AK-47 ne ka ba makiyinka. Kar ku manta wannan shanun da suke mana barna a gonakinmu, mu yi magana su sa bindiga su harbe mu, su je su ƙone mana garuruwa, su je su tashe mu daga inda muke, su je su kwashe mutanenmu su kai daji, mu sai da gonakinmu mu je mu kai musu kuɗin, in sun ga dama su sako su, in sun ga dama su kashe su. Wannan fa wanda muke zaɓa a gwamnatin nan fa su suke sai musu wannan shanayen su ba su, su suke sai musu wannan makaman su ba su. Idan mun kai su kotu a yi musu shari'a, su ne suke biyan alƙalai, wasu alƙalan ma nasu ne, sannan su biya kuɗi daga lalitar gwamnati, su biya alƙalan su yi judgment na rashin mutunci, su yi injustice a cikin judgment ɗinsu. Duk fa su ne ba. Sannan kai da ke mahaukaci ne, kana Bahaushe ko kana indigenous, ka je ka ɗauka yatsan ka ga dangwalawa Bafulatani, ka san cewa wannan Bafulatani ne, ka je ka dangwala mishi.
Kai wani irin makanta ce ta ƙwaƙwalwa ta same ka? Wani irin makahon tunani kake da shi? Wannan tunani ne matuƙa a koma baya. Ka je ka ɗauki yatsanka, ka je ka dangwala Bafulatani, ka zaɓe shi a matsayin shugaba, ka sai makami ka ba makiyinka. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu daga sharrin wannan Fulani, Allah ya tona musu asiri. Mu kuma 'yan ƙasa, Allah ya ƙara haɗa kawunan mu, Allah ya shige mana gaba a duk abin da za mu yi, Allah ya shige mana gaba, Allah ya ƙara wayar da kan mutanenmu. Sannan duk wani ɗan iska da ya fito ya rinka cewa wai shi shugaban matasan arewa ne, duk 'yan iska ne. Mu ba ma mu san su ba wallahi, wallahi tallahi ba mu san su ba. Waye ya zaɓe su? Mu yanzu muna zaɓen Bahaushe yana zaɓen Bafulatani a matsayin shugaba? Mu mu ce wai wani Bafulatani, wani ɗan iska, sarkin Fulanin Sokoto ya zo ya yi magana, ta ta'addanci, magana ta cin amana. Ka zo ka ce mana wai kai ne representative ɗin mu, wai ka fito ka yi magana on behalf of mu, wai VDM ya fito ya apologizing wa sarkin Fulanin Sokoto within 48 hours. Kai ɗan iskan ina ne? Waye ya san ka? Ba ruwanmu da kai, ba mu san ka ba wallahi. Saboda haka sarkin Fulanin Sokoto ɗan ta'adda ne, yana goya wa 'yan ta'adda baya, sannan 'yan ta'adda yake karewa a kowane lokaci. Mu ba sarkin mu ba ne, mu musulmai, wallahi tallahi sarkin Fulanin Sokoto ba sarkin mu ba ne, ba mu yake representing ba, yana representing bandit. Duk inda kuka gan shi is a representative of bandit kawai, shine magana. Wallahi tallahi ba representative ɗin mu ba ne, baya representing ɗin musulmai. Ba ruwan musulmai da aƙidar su, aƙidar Fulani daban, aƙidar musulmai daban. Saboda haka kar su je su yi ta'addanci, ku riƙa musu kuɗin goro, kuna sa su cikin musulmai, ku rinka ce musu 'yan addinin Fodiyanci, 'yan addinin Fodiyanci, addinin su kenan, ba musulmai ba ne. Magana ta gaskiya kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.